Duk abin da kake faɗi ana rubutawa. Gulmar da kai, cin naman da muka yi, duk Allah ya ana rubutawa. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Allah ba zai manta ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zanna na Aisha. Yadda ka san hira tsakanin mata da miji. Kawai sai ta ce, ya manzon Allah, ai na Hafsa hannunta dan haka ne. Sai ta ɗage hannunta haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na Aisha, abin da kika faɗa yanzu akan Hafsa, na akan Safiya, afona akan Safiya, na hannunta dan haka yake a sama, akan na Safiya hannunta a haka sama yake dan gajere, da yake ita hannunta dama dan gajere ne, ita ba Yahudiya ce, Safiya bintu Huyay, hannunta a dan sama yake haka dan. Sai manzo Allah yake cewa kalmar da kika faɗa cewa hannunta gajere ne, da a ce kalmar za a gauraya ta, za a cakuɗa ta da ruwan teku, da sai ya gurɓata ruwan teku da ba halittar da za ta rayu a ciki, ba wanda zai iya shan sa a matsayin ruwa. Kalma ƙwaya ɗaya kika ce hannunta gajere ba, da za a cakuɗa kalmar a maida ta wani sinadari a cakuɗa ta da ruwan teku, da sai ta gurɓata ruwan teku. Dan Allah yanzu ko ruwan alau aka ce ka zuba sinadarin da ya ɓata ruwan alau, dan Allah ƙaramin sinadari ne, balantana tekun maliya fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ranar ma suna zaune da Aisha, sai ta ɗauko mishi labarin wani mutumi, za ta faɗa masa wani halin. Sai manzo Allah ya ce, dan Allah ki shiru na Aisha, dan Allah ki shiru. Yace wallahi ni ba zan so a ce ina da dukiya wadda yawanta ta kai kaza ba, a ce idan an ban labarin wani ko an mun gulmarsa, a ce idan aka mun gulmarsa za a ban wannan dukiyar. Annabi ya ce to gwandan haƙura da dukiyar, ki riƙe maganar ki. Yanzu kaman kai ne a ce za a baka kaman tiriliyon 1, amma za a maka gulmar wani, muna gane ha? Amma za a ma gulmar wani. To manzo Allah ya ce gwanda a hana ka tiriliyon ɗin a ƙi maka gulmar wani.